Ita kaɗai ce ya a wajen Alhaji Ibrahim, yana son ta sosai, wanda shi sanannen attajiri ne a cikin garin Kano. Yana mata albishir da ya canja mata sabuwar mota wadda aka kawo ta daga ƙasar America. Alhaji Ibrahim ya ce, "My daughter, I bought this car for you. Do you love it?" Aisha ta ce, "Haba Dad, I love the car so much. Now I become one in town, Dad." Sannan Alhaji Ibrahim ya yi dariya, ya ce, "To mu je ciki." Aisha ta bi shi suka tafi, ta ci gaba da godiya cikin murna. Alhaji Ibrahim ya ce, "Wannan ba komai bane, 'yata." A ɓangare guda kuwa akwai wani matashi mai suna Fahad. Shi mutum ne mai ra'ayin sa manyan kaya da hula, shiga irin ta kamala, tsaf da shi, sai dai shi ɗan talakawa ne. Fahad matashi ne wanda ya shahara a fagen gyaran waya a babbar kasuwar waya da ke Farm Center a cikin garin Kano. Kai har mutanen gari sun yi kiyasin cewa ba wanda ya kai Fahad iya gyaran waya, domin shi ko a wani irin hali ka kawo masa waya yana iya gyara ta ta ci gaba da aiki. Wannan dalili ya sa ko da yaushe wajensa a cike yake da jama'a, mata da maza sukan zagaye shi domin jiran gyara musu waya. Kai, Allah ya ba shi nasibin gyaran waya. Da yammaci ne Aisha tana kwance a cikin ɗakinta ta ce, "Kai, bari in kira uncle ɗina ko zai faɗa min inda zan kai wayata a min gyara mai kyau." Kai uncle, na kira ka kuma sai ka bani dariya uncle. Habba dan Allah uncle, kai kullum haka za mu dinga yi da kai uncle.
To ai ke ɗin ce wallahi, ba kya neman mutane sai matsalar ki ta taso.
Aiko uncle, yanzu ma wallahi matsala ce da ni. Allah nake gaya ma.
Wace irin matsala ce kuma yau, Hajiya? Ina sauraron ki, faɗi mu ji. Yar kwanwa.
Uncle, wallahi wayata ce ta samu matsala, dan Allah ina zan kai ta a min gyara mai kyau, dan Allah uncle faɗa min.
Ke? Kar ki ban kunya mana, ke da kike da kuɗi. Ki cire kuɗi ki sai sabuwa kawai Hajiya, ana faɗa miki. Ki je ki cire kuɗi ki sai sabuwa da Allah.
Uncle, ai na sai sabuwar waya. Waccan ɗin ce kawai saboda ina da abubuwa masu muhimmanci a cikinta uncle. So that yanzu so nake yi in kwashe kayana daga kai sai in dawo da su kan wannan sabuwar wayar. So kaga dole sai na gyara ta sannan zan samu damar da zan kwashe kayana a cikin wayar. Uncle, a taimaka.
Ok, to ki je Farm Center, ki ce dan Allah a nuna miki wajen Fahad. Idan aka nuna miki wajen Fahad, ki bashi wayar ki ce ya gyara miki. Zai gyara miki, ya iya gyara sosai.
To shikenan uncle, na gode, sai ka ji ni. Aisha ta ƙaraso cikin kasuwar Farm Center, tambaya ɗaya tak ta yi aka nuna mata wajen da Fahad yake. Fahad ya buɗi baki ya ce da Aisha, "Wannan wayar taki na duba ta, ba wata babban matsala ba ce, so ki je an jima ki dawo, insha Allahu za ki tafi da wayarki lafiya ƙalau. Yanzu aiki ya mini yawa." Aisha ta ce, "To shikenan, na gode, sai an jima." Bayan Aisha ta dawo gida, ta faɗa kogin tunani, domin tunda take a rayuwarta bata taɓa haɗa ido da namijin da ya taɓa mata zuciya kamar Fahad ba.
Wannan wayar taki na duba ba wata babban matsala ba ce. So ki je an jima ki dawo, insha Allah za ki tafi da wayarki lafiya lafiya. Yanzu aiki ya mini yawa.
Yanayin kallonsa, furucin kalamansa, fara'arsa shi ya fi komai burge ta har zuciyarta ta ji tana burinsa a rayuwa. Aisha bata iya dawowa kasuwar Farm Center a ranar ba sai washe gari. Da zuwanta cikin fara'a, Fahad ya buɗi baki ya ce, "Hajiya, ya baki dawo tun ajiyan ba? Ai na gyara ta tun ajiya. Ina ta jiranki baki dawo ba. Ga wayar taki, duba ki gani. Ta yi?" Aisha cikin dariya ta karɓi waya ta ce, "Kai, gaskiya waya ta yi wallahi. To kuma nawa ne kuɗin gyaran ka?" Fahad ya ce, "Haba, ai ba wani babban gyara ba ne, ki je kawai, ba matsala." Aisha ta ce, "To shi kenan, na gode, amma gobe kana nan don Allah?"
Fahad ya ce, "Eh, ina nan mana." Aisha ta ce, "To shikenan, zan zo goben." A kwana a tashi soyayyar Aisha da Fahad ta yi nisa. Hatta kai ta kawo cikin kasuwar Farm Center ana ta gulmace-gulmace, ana cewa Fahad ya ɗebo ruwan dafa kansa, ta ya za a yi mai kuɗi ya bashi ‘yarsa. Wasu kuma sukan ce ai matan mutum kabarinsa, idan har tana son sa me zai hana a yi da shi. Su kuwa masoya junan Fahad da Aisha ko a jikinsu kamar ba su san ana yi ba. Aisha cikin murmushi ta ce, "Fahad, idan ina kallon ka ba ƙaramin farin ciki nake ji a cikin zuciyata ba, wai dan Allah kana so na ma kuwa?" Fahad ya kalle ta yayi dariya ya ce, "A ina son ki mana, me kika gani?" "A'a, kawai dai na tambaye ka ne." Sai suka kwashe da dariya. Wata rana Aisha ta shigo kasuwar Farm Center bata samu Fahad ba, sai take tambayar abokinsa Sadiq, da Allah Fahad fa? Sadiq ya ce, "Eh, Fahad ɗazun nan suka fita da wata yarinya, amma bai san ko wace ba." Da jin haka sai Aisha ta ɓata rai ta ce, "Gashi ina ta kiransa ma ya ƙi ɗaga min wayar." Shi kwa dama Sadiq yana baƙin cikin soyayya tsakanin Aisha da Fahad. Dalilin haka ne ma ya samu damar da zai rusa soyayyar. Buɗar bakinsa sai ya ce, "Ai ba zai ɗaga miki waya yanzu ba saboda yana tare da budurwar da zai aura. Kuma ki ƙara gwada kiransa ki gani, ba zai ɗaga ba. Ai dama na faɗa miki ba zai ɗaga wayarki yanzu ba. Ki je kawai gida, idan ya zo zan faɗa masa kin zo neman sa." Aisha ta koma gida cikin baƙin ciki, ta kulla kanta a cikin ɗaki tana ta kuka. A zuciyarta take cewa, "Dama duk soyayyar nan da muke da Fahad yaudara ta yake, amma ban taɓa tunanin Fahad zai halin masu yaudara ba. Gashi zuciyata ta yi zurfi a san shi, zuciyata tana son sa, zuciyata tana burin ta rayu da shi. To yanzu ya zan yi? Ya Allah, ka wuce mun gaba." Mai sauraro, a nan labarin zai tsaya. Mu haɗu a kashi na biyu nan ba da jimawa ba. Kar a manta da subscribe, like, comment. Mun gode.